Manzon tsira shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama da ahalinsa da halayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Al'ummar jihar Kano da al'ummar maƙotanmu da 'yan Najeriya da waɗanda suke sauraron mu a manhaja ta zamani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ka san Malam Kabiru, aka ce in aski zo gaban goshi ya fi zafi. Kuma alhamdulillah, za ka ga cewa duk girman gona akwai kunyar ƙarshe. Yau tun ana wata kaza ko ana shekara kaza, yau kwanakin najin ba su wuce 23 ba ko da 4 za a yi zaɓe. Ubangiji subhanahu wata'ala muna roƙonsa a yi zaɓen nan lafiya a ƙare lafiya. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya. Allah ya ba mu zaman lafiya a arewacin Najeriya. Ya kawo mana shugaban da zai taimaki al'ummarsa mu fita daga cikin halin rashin tsaro da muke ciki, da halin talauci, da halin yunwa, da halin dukkan dai wani abu. Domin za ka ga cewa mutane da yawa akan ɗauki irin wannan al'amari akan ɗora wa siyasa. Saboda ba don wani abu, wataƙila don wasu 'yan siyasa opposition wataƙila suna ganin za su cimma burinsu a haka, sai a ce babu zaman lafiya, ga yunwa, ga bala'i, ga tsadar abinci, ga wane ne. To amma mu da Allah ya yi mu musulmi, kuma muke bin hadisan manzon Allah sau da ƙafa sallallahu ta'ala alaihi wasallam, muke kuma bin ayoyi na Alkur'ani, wannan abun ba sabo ne ba a gare mu, ba kuma sabo ne a tarihin duniya ba. Domin za ka ga cewa duk lokaci da ka sani ba wanda yake da lokaci wanda Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma shi da kansa yake cewa ya rantse da lokaci. Ka san ko muhimmin abu ne. Sai dai kowanne shugaba akwai yanayi da yake zuwa a mulkinsa wanda tarihi ba zai mance wannan ba, za a ce a lokacin shugaba kaza. Kamar misali, in baka misali, za ka ga asalin Boko Haram tsuliyar dodon suwaye suka taɓo ta PDP, wannan har suka kashe shugabansu. Wanda ba na mancewa lokacin Allah ya ji ƙan rai Malam Umaru Musa Yar'adua zai tafi Brazil, ba jami'an tsaro dama cewa su yi duk inda za su yi a kawo zaman lafiya. Jami'an tsaro wasu suka kama shi da ransa, suka sa masa handcuff, mun gan shi da farin singileti da jeans da sauransu. Aka ba wasu jami'an tsaro, kan gari ya waye aka ce wai an yi musanyen wuta da shi, an kashe shi. To wannan fa shine farkon bala'in Najeriya. Ana ganin abin ƙarami ne, ƙarami ne. Ashe mu ba mu san tanadin da wasu ƙasashen duniya suka yi akan Najeriya ba saboda biyan buƙatarsu. Suka same su, suka tirenantar da su, suka ba su kayayyaki na zamani wannan mu kusan hukumar tsaro ma ta Najeriya ba ta da irin wannan makamin. Abu wasa-wasa sai gashi wankin hula ya kai mu dare, har yanzu yi ake yi. To kaga irin wannan dole zaka ce a lokacin PDP wannan abin ya faru. Waɗanda suka riƙa akan satan mutane da zuwa a je a ƙona mutane gidaje, 'yan ta'adda baƙaƙen jahilai wanda ba su san abin da suke yi ba. Ita kuma sai ta rura a lokacin shugaba Muhammadu Buhari. North West muka kasa samun zaman lafiya. Yau noma ya gagara, aka karkashe mana mutane, aka ɗebe musu dukiyoyinsu, aka cincinna gidajensu wuta. Kaga yanzu a lokacin Buhari ne, ba za ka ce ba lokacinsa ba ne duk sanda kake masa. To kowane ƙarni idan Allah zai jarrabe ku da ko menene, wannan shugaban na wannan lokaci za a ce a mulkin wane.
Haka ne, amma wani lokacin za ka ga shugabannin kuma suna fitar da hanyoyi don saboda a samu sauƙin matsalar da take faruwa. Wanda idan aka ga wasu daga cikin shugabannin ko kuma wasu daga cikin gwamnatin ba ta yi makamancin irin wannan ba, sai ka ga ana cewa ita gwamnatin ce ba ta yi yadda abin zai ƙare.
Watan ni kullum mutum ne ni wanda nake son kamanta adalci a rayuwata. Duk mutumin da baka yi wa wani adalci ba, to kanka ne baka yi wa. Shugaba Muhammadu Buhari ba a taɓa shugaban da baya wasa da harkar tsaro. In aka ce kuɗin tsaro ko nawa ne ya fitar da su irin shugaba Muhammadu Buhari ba. Ba a taɓa ba. Ya kula da harkar tsaro, amma matsala yau Kabiru, idan kai Allah ya ba mulkin Kano, a ce yau ga wasu a cikin Kano suna ɗaurewa maƙiyan jihar Kano gindi, kuma suna cikin Kano, wataƙila ma 'yan uwan juna ne. Sannan.
Nan a ce yau akwai wasu waɗanda ake ganin sarakunan gargajiya ne, su ma suna da ruwa akan wannan rigimar. Yau a ce akwai wasu a cikin hakimai, yau a ce akwai wasu a cikin dagatai, yau kuma a ce akwai wasu a cikin mai unguwanni, yau kuma a ce akwai wasu a cikin talakawa, sannan akwai wasu a cikin 'yan siyasa, akwai wasu ruɓaɓɓu a cikin jami'an tsaro. Kabiru, duk tufkar da za ka yi, za a ci gaba da warware maka ita. Saboda menene? Sun yarda cewa waɗannan mutane su zo su yi ta'addanci su ba su la'ada. Yau an waye gari a ƙasar nan, ba kwamanda ne yake faɗa ba, akwai sarakuna da dama a Zamfara ɗin nan masu jar hula wanda aka kama su da laifi akan cewa su suke ɗaura 'yan ta'addan nan gindi. Wani zubin ma idan an je za a kai kuɗin fansa, su ake kaiwa. Da yawa an samu sarakuna fa masu jar sanda a Zamfara, an samu dagatai, an samu hakimai, an samu 'yan siyasa, an samu wasu jami'an tsaro, a cikin talakawa an samu. Ka duba abin mamaki, ka ga wai mace akwai ta a cikin wannan business, matar.